Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar mahaukaciya, babi na 24. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai wurin da Idris ya miƙe nufi ƙofar ɗakin mahaifiyarsa ya buɗe ɗakin, tana jingine da ƙofar tana sauraron komai. Ta ɗaura hannu a ka tana tunanin yadda aka yi hakan ta fara aikowa bara ta kira bokanta ta faɗa mata ta bashi haƙuri ya kuma shirya mata wani shirin. Oh, wikin manta ranar dubu ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya. Buɗewar da ya tana tsaye ya zuba mata ido, ita ma shi take kallo. Aiko ta shiga zaro ido hango mutanen falon. Ta fito tana inda inda ta ce, a'a fa, a'a fa, wannan duka ƙarya ne, ni ban aikata ba. Abban Sale, kar ka yarda a haɗa ni da kai, kai ka san a yadda nake kula da Hajiya ba zan iya cutar da ita ba. Kai ka fi kowa sanin hakan ko? Ta juya wajen Idris ta ce, Dakto, kai ma ai shaida ne, matso nan ka furta mahaifiyarka ba abin da ta yi, ka furta mahaifiyarka ba abin da ta yi. Kowa ya tashi ya fice a gidansa. Kowa ya tashi ya fice a gidansa. Sale ta ce, mama. Hajiya Marhaba ta jiyo gabanta ne wani irin faɗuwa, fuskar Sale ta haye ta yi sintim. Jini ya shigar mata ido, ga hannunta ta kasa ɗaga shi. Hajiya Marhaba ta ce, uban waye taɓa lafiyar jikinki? Faɗa min, uban waye da keke? Mahaifin Sale ya ce, ni ne, ni na da ki yar da nake tir da. Da sauri Alhaji Muhammad ya ce, kul, na hane ka da yin mummunan furuci wa 'yarka. So kake ta shiryu ko ta bauɗe. Rashin tunani da na sani ne, kaucewa hanya ya tabbata ga iyayen da za su aibata 'ya'yansu don sun kaucewa hanya. To mai za ka yi kenan? Mala'iku suna gaggawar amsan addu'ar iyaye wa 'ya'yansu da amin kowace kala ce, don haka ka kiyaye kar da na sani yayi yawa a rayuwarka. Hajiya Marhaba ta ƙarewa Alhaji Muhammad kallo cikin ƙunar ta ce, ai dole ka faɗi haka, kai ka killace taka sakarya 'yar. Za ka yi mana bariki a nan, to wallahi baka isa ba. Mahaifin Idris ta juya don yin wa Idris magana, sai dai abin mamaki bai gan shi a inda yake tsaye ba. Ƙiriniyar buɗe ɗakinsa yake, domin idan za a buɗe ɗakinsa sai an sha fama da ƙofar. Da sauri suka nufe shi, amma kafin su isa har ya buɗe ƙofar. Da gudu Hajiya Marhaba ta riƙe shi, amma da yake ƙarfi ba ɗaya ba zai kubce mata, Mubashir ya damƙo shi. Kokowa suka shiga suna ƙoƙarin tura shi, garin ta tura shi kar ya shiga ɗakin da ta binne abin da za ta haukata Hajiya Hauwa'u da shi. Ita ƙafafuwanta suka shiga, abin ikon Allah. Kawai sai ji suka yi ta kwashe da wata muguwar dariya, a tare suka furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannayensa a saman kansa Mubashir saki Idris wanda ya juyo jiri na kwasarsa ya zube a nan a sume, ita kuwa sai dariya take babbakawa, hauka haukan dariya, hauka mai wuyar warkewa. Haka suka yi jugum-jugum inda suka waigo, ita ma Sale ta suma. Da gudu ya nufe shi yana jijjiga shi, inda yar mahaukaciya ta nufi Sale sai kuka take, dan kuwa ita abin kan abu kankani ke rikita mata lissafi. Tana kuka ta ɗago kanta ta kalle su za ta yi magana kenan, sai ga ubanta ya shigo da gudu ya ce, ku kama su mu je asibiti. Mahaifin Idris wato Ilyas ya ɗago da ɗan kansa ya ce, ba za a kai ta asibiti ba, sannan ba zan bi su asibiti a yanzu ba, kawai zan rufe ta a ɗaki ne na je wajen tawa mahaifiyar. Alhaji Muhammad ya zuba masa ido, ya so ya takura sa, sai dai ya yi wani tunani kawai ya kama Mubashir suka ɗauki Idris suka shiga mota da shi. Alhaji Muhammad ya kalli Mubashir ya ce, ka je ka ɗauko matarka domin kai ne muharraminta. Mubashir ya ɗago idanuwansa cike da hawaye ya ce, ka yafe min abba, na saki Sale saki ɗaya. Alhaji Muhammad ya zaro ido ya ce, wai Mubashir, za ka yanke ɗanyen hukunci haka? Saki cikin fushi? Mubashir ya kawar da kansa ya ce, ban yi saki cikin fushi ba. Na gama nazari na kafin na yi sakin nan, domin da a lokacin da nake kwalafuta wa Sale soyayya ta gare ta ta canza tunani bata bani yogurt ɗin nan ba, da lale lale ba zan sake ta ba, amma a cikin zuciyar Sale kiyayya ta tafi soyayya ta yawa, don haka ka yafe min. Alhaji Muhammad ya rasa ma me zai ce masa, kawai sai ya haɗa kai ya koma. Ya kaɗa kai ya koma ɗakin inda ya tar da Alhaji Ilyas ya fitar da duk abin da ya san za ta iya raunata kanta. Ya rufe da ɗakin sai falasa irin aikar da ta yi take tana busa dariya. Alhaji Muhammad ya yi gaggawar kawar da kansa don kuwa sai ya ji ba daɗi. Su Hajiya Rafi'a da Hajiya Hafsat suka kama suka ɗauko Sale wacce kitsonta na atas sai yawo yake tsakanin tsayinta a kanta. Tsananin tsayinsa a kanta suna saka ta a motar nan ce jeka da iyalinka Hilux. Su ma suka shiga. Mubashir ya tayar kamar ya kama hanyar asibiti. Idris suna zuwa da gudu aka karɓe su BQ tare da tambayoyin abin da ya faru ba su dukufa.
Ba tare da sun tambaye su abin da ya faru ba suka dukufa domin ceto ransu. Zaune suke, 'yar mahaukaciya ta ɗora kanta saman cinyar antinta tana ta saukar ajiyar zuciya. Ita ma Rafi'a ɗin duk ta yi wani iri da ita, sai tunani take na rayuwa. Hajiya Hafsat ta kasa zama, sai kai kawo take tana ɗan leƙa hanyar ɗakin da aka shiga da su, kuma sai ta kalli AA da ya wani irin ja na wahala kansa a ƙasa yana kallon yatsun ƙafarsa. Alhaji Muhammad ya zuba mata ido yana kallon ta, wani irin tausayinta da ƙaunarta suka ƙara da su masa a zuciyarsa. Ya kuma kalli ‘yarsa da ke kwance cinyar Rafi'a da juya ga Mubashir da ke kallon ƙasa, ya girgiza kai a hankali ya miƙe. Ya kamo hannun Hajiya Hafsat, har yanzu abin nan bai barta ba na idan hankalinta ya tashi ta kasa zama. Ya yi murmushi ya jawo ta jikinsa ya bata kyakkyawar runguma. Hakan ya saba yi mata idan har yana son ta shiga cikin nutsuwarta. Hakan ko aka yi, sai ta ɗora kanta a ƙirjinsa tana sauke ajiyar zuciya tana ƙarawa. Ta kusa minti 2 aka ta tana su Bashir fana wajen, da sauri ta kubce daga ikon da ya yi mata. Tana ƙara jan zumbulelen hijabinta tana ƙoƙarin rufe fuskarta. Mubashir ya kawar da kansa yana girmama girman soyayyar sirkan nasa. Dr. Halima ce ta fito ta nufo su, da sauri suka miƙe har suna haɗa baki wajen tambayar ya jikinsu. Mubashir ya kalli 'yar mahaukaciya da ta ce ya jikinsa, gabansa ya faɗi. Muryar dakto ta dawo da su inda ta ce alhamdulillah, jikinsa da sauƙi cikin ikon Allah, an daidaita lumfashinsa, shi an saka masa ruwa amma mun yi masa allurar bacci wacce tana iya ɗaukar awa 3 zuwa 4 yana baccin don ya samu hutu. Sai ita an ɗora hannunta amma tana buƙatar kulawa, ko ku ɗauki nurses masu kula da wannan harkar ko ku ɗauki wanda za ta tsaya tsayin daka don lafiyarta ta samu cikin sauƙi da yardar Allah. Mubashir ya ce, "Doctor, muna iya shiga mu gan shi ko?" Doctor ta ce, "Eh, sosai ma kuna iya zama ma, ai doctor ne. Ba wata damuwa." Alhaji Muhammad ya girgiza kai jin bai damu da rashin lafiyar Sale ba. Ya ce, "Doctor, ina buƙatar a ɗaukar wa ƙanwar Idris nurses guda uku da mai kula da tsaftarta da mai kula da abincinta da mai kula da addininta akan lokaci, duk wata kulawa ina son a bata kafin ta ɗan warware." Doctor ta ce, "Alhaji, akwai tsada fa." Alhaji Muhammad ya kalle ta ya ce, "Ba wannan ba. Aikinsu shine biyan buƙatar mu." Bashir suka yi gaba da su su huɗu suka nufi ɗakin 'yar mahaukaciya kafin ya gama. Suka nufi ɗakin 'yar mahaukaciya kafin ya gama ya tar da su. Suna shiga suka tarar yana kwance, hannunsa jone da ƙarin ruwa yana bacci, amma da ka kalle shi sai ka ga ya faɗa. Hajiya Hafsat ta nufi gadon Sale ta yi mata addu'ar samun sauƙi. Alhaji Muhammad suka shigo da nurse aka ja gadon Sala don a canza mata ɗaki domin jinyar namijin mace ba zai yi wa ɗaki ɗaya ba. Alhaji Muhammad ya ƙara yi masa kallo ya ce, "Da a ce ina da wata 'yar da na isa da ita, da na aura wa Idris bisa sharaɗin idan ta bata masa ban yafe mata ba." Hajiya Hafsa ita ma ta zura masa ido ta ce, "Ya Allah, yadda ka yaye mana damuwar mu bisa imani da muka yi da kai, ka yaye wannan bawa naka cikin ruwan sanyi, sannan ka bashi ikon cinye jarabawarsa." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Bashir ne na kallon su. Sai ya saci kallon 'yar mahaukaciya da ta zuba masa ido ita ma ba tare da wani tunani ba, sai tsantsan tausaya gare shi, ballantana idan ta tuna ta rayuwar da ta shuɗe ba a daɗe ba. Alhaji Muhammad suka yi wa su Hajiya Rafi'a don Bashir da 'yar mahaukaciya sallama suka nufi gidan su Idris don su tar da Hajiya Fadimatu da ke wajen Hajiya Hawwa'u suna ta jajanta da kuma murnar dawowar tunanin Alhaji Ilyas. Bayan tafiyar su Mubashir sai ya daina kallon Idris ɗin gaba ɗaya, sai ya dawo da tunaninsa wajen Islam da ta zuru ita da Rafi'at suna ta kallon lumfashin Idris. Wani haushi da mugun kishi ya rufe shi a ransa, ya ce tunda ta zura masa ido bata ɗauke ba, me hakan ke nufi? Tana tsoron ta kawar da kanta ne wani abu ya sami masoyinta. Gani yayi ba zai iya jure wannan abin ba, ya miƙe yana ɗan sosa ya ce, "Antinmu, please mana, bara mu samu muku ɗan abin matsa baki kafin ya farka." Hajiya Rafi'at ta kalle shi ta ce, "Haba friend, domin shekarunsu ɗaya abinka da 'yan gayu, shi ma idan yana buƙatar wani alfarmar ce yake kiranta da anti, ya za ku bar ni anan ni kaɗai kuma idan ya farka fa ya zan yi da shi?" Mubashir ya ce, "Ai ba za mu jima ba." Hajiya Rafi'a ta ce, "To ka je kai kaɗai mana." Mubashir ya zaro ido ya ce, "Ina, ba zai yiwu ba Hajiya, kin ga tafiyar mu, dan ina ɗan yi miki 'yar murya ai da ina ɗan yi miki 'yar murya a bai." Ya ji hannun 'yar mahaukaciya wacce ta yi murmushin diramar antinta da mijinta na birge ta matuƙa. Bayan fitarsa ɗakin nata ta sa.
Aikin nata ta saba ta ci gaba da wato kallonsa. Kiran sallar da aka yi ne ya saka ta miƙe ta cire hijabinta da ta ga yana bacci, kuma za ta shiga bayi ta ajiye a saman kujerar ta tashi ta nufi bayi. Alaula ta ɗauro ta fito, tana fitowa ya mayar da idanuwansa ya rufe. Ta ɗauki hijabinta ta ɗaura saman riga da siket ɗinta. Ta jawo da duma da doctor ta miƙo ta karɓa. Sallah la'asar ta tayar. Bayan ta gama sallah ta yi addu'o'inta da ta saba, sannan ta ɗaga hannunta sama cikin bayyananniyar murya ta fara yi wa Allah kirari da shi da fiyayyen halitta. Ta nema wa iyayenta gafara da waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Ta ƙara nema wa 'yar uwarta kariyar Ubangiji da ahalinta baki ɗaya. Ta roƙi gamawa da duniya lafiya, sannan ta gangaro kan Idris ta ce, ya Allah, alhamdulillah, Allah mun gode maka da wannan rana. Allah muna roƙonka ka sanya ta zamto alkhairi a gare mu. Ya Allah ka ba ga bawanka nan ka fi kowa sanin dalilinka na ciro kamili daga tsatson wanda ba kamili ba. Ya Allah ka fi kowa sanin abin da ya dace da wannan bawa naka, domin kai kaɗai ka san gaibu. Ya Allah ka sanyaya masa damuwarsa, ka yaye masa kuncinsa, ka bashi ikon kula da mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa, ka bashi juriyar cinye wannan jarabawar, ka shiryar da ƙanwarsa, ka baiwa mahaifiyarsa lafiya. Kai kai komai, kai ke da komai ya Allah. Sai da ta gama yi wa kowa addu'a sannan ta fashe da kuka mai tsanani, ta ƙara ɗaga hannuwanta sama ta ce, ya Allah ka kawo min abokin rayuwana, ko da an ɗaura min aure zan koma gare ka. Ya Allah idan wani abin na aikata ko nake aikatawa ka nusar da ni, ka yafe min, ka bani miji na gari komai talaucinsa ya Allah. Idan kuwa lokaci na yi, in lokacin ne aure ne bai bai, Allah ka ƙara min haƙuri jiran lokacin, domin na san da mutuwa da arziki da aure lokaci ne ya Allah. Idan ta kuma fashewa da wani kukan ta ci gaba. Idan ko bani da rabon yin aure ne har na koma gare ka, ka saka min dangana, ka kuma kare ni da sharrin zina, ka ƙara nutsar da ni a kogin tsoronka ya Allah, ka cika min burina, amin summa amin. Bayan ta gama addu'a ma sai ta ci kukanta, sannan ta miƙe a nutse ta naɗe sallayar ta juyo don ta ajiye ta. Gaban ta ne mummunar faɗuwa sanadin ido huɗu da suka yi, wato tunda ta fashe da kuka ya zabura ya zauna yana kallon ta kuma yana sauraron ta. Wayan cewa ta tana ɗan murza ido kamar wani abu ya faɗa mata a ciki. Ta nufi ɗan kusa da gadon tana ɗan inda inda ta ce, Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.